Salamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu.
To kamar da yadda kuka sani, a kullum a kowane lokaci dai ni ne naku, suna na sai na faɗa, Magaji Barista Gogoro Oluwalin.
Mara amfani.
Ina, ai ni ba mara amfani bane, kuma ko da ban da amfani ma yau zan yi amfani. Da haka kun san me yake faruwa?
Me yake faruwa?
Ai abin da yake faruwa ba komai bane illa Jamilu zai yi aure.
Yaushe?
10 ga wannan watan da muke ciki za a ɗaura auren Jamilu da kuma Hafsat insha Allah.
Na samu wannan labarin.
To ai ni ma shi yasa yau nake so na faɗa ma kowa saboda kowa ji ya sani, ko ba gaskiya ba?
Shakka babu.
Dan haka dai kamar yadda kuke ji kuke gani, za a ɗaura auren Jamilu Abdullahi wato Jamilu Don da kuma Hafsat Isa Maja Ummi.
Daman Taska ya gaya min.
Ah to ai dama Taska ya sani, ai kowa fa ya san batun ɗaurin auren nan, saboda wannan ɗaurin auren na manyan yara ne, saboda auren soyayya ne.
Soyayya ruwan zuma ce, in ka sha ka ba masoyi.
Ayo. Dan haka dai ba tare da ɓata lokaci ba, ina gaida iyayen amarya, ina gaida iyayen ango, iyayen mu Allah ƙara muku daraja da albarka, addu'ar ku take haska mu a duk inda muke.
Wannan gaskiya ne.
Sannan kuma kai tsaye ina gaida abokanan ango, su ne kamar haka.
Na ji daɗin wannan wasan ƙwarai.
Da farko dai ina gaida Shamsu, ina gaida Sha'ibu Maraini, sannan kuma ina gaida Musti.
Kwarai kuwa.
Sannan kuma ina gaida Prince Aibi, ina gaida Abba DJ, ina gaida Nuzi, ina kuma gaida Aliyu Buta. Sannan kuma a matsayina na sai na faɗa Magaji Barista Gogoro Oluwali, ni ma ina gaida kaina saboda ni ma abokin ango ne.
Sha sha sha.
Sai kuma ƙawayen amarya, su ma ina gaida su, su ne kamar haka.
Ka buɗe kunne da kyau ka ji.
Ina gaida Mufida, ina gaida Wasila, ina gaida ƙawar arziki, ina kuma gaida Hawwa'u, ina kuma gaida Fatima. Sannan kuma ina gaida mutanen anguwa kowa da kowa. Sannan Jamilu ya ce in faɗa muku yana gayyatar mutane zuwa gurin ɗaurin auren nan, duk wanda Allah ya bashi damar zuwa.
Kwarai kuwa.
Sannan kuma Jamilu ya ce in ƙara muku da cewa fa ranar ɗaurin auren nan kowa zai gyagije, za a more, za a ci shinkafa yadda ya kamata.
To yanzu na ji magana.
Ayi baki ma ji magana ba tukun, saboda shinkafa kala uku za a yi ranar ɗaurin auren nan, za a yi mai man gyaɗa, za a yi mai miya, kai har mai manja ma sai an yi. Don haka ranar ɗaurin auren nan kowa kar ya ci abinci daga gida, ku zo gurin bikin nan kawai za ku ci abinci ku more yadda ya kamata, kowa sai ya gyagije. Wai yayi ɗan kwamba na ce kai ma ya batun auren ka ne?
An gama komai ba sai maganar ɗaurin aure?
Ni an gwagu daidai.
Don haka ina ƙara gaya muku da kada ku manta wannan ɗaurin auren Jamilu Abdullahi ne da kuma Hafsat Isa Maji.
Kaji amare.
Asalin amare ma kuwa, saboda ai na gaya muku wannan ɗaurin auren auren manyan yara ne, auren soyayya ne.
Ba abin da zai hana yiwuwar wannan auren insha Allah.
Warre ma kuwa, ai aure kamar an yi an gama ne insha Allah.
Kwarai kuwa.
Ina ƙara gaya muku again, wannan ɗaurin auren Jamilu Abdullahi ne da kuma Hafsat Isa Maji.
Kwarai kuwa.
Za a ɗaura auren ne 10 ga wannan watan da muke, za a ɗaura shi ne a masallacin ɗan daji da ke Funtuwa a local government ɗin Katsina State.
Daman Taska ya gaya min.
Don haka ina ƙara gaya muku duk wanda Allah ya bashi dama zai iya zuwa gurin ɗaurin auren nan.
Kwarai kuwa.
Sannan kuma muna yi ma ango da amarya fatan alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya.
Amin amin.
Daga ƙarshe again muna ƙara yi ma ango da amarya fatan alkhairi, Allah ya ba su haƙuri na zaman aure kuma Allah ya ba su zaman lafiya.
Amin ya Allah.
So in an yi aure a daure a zauna, dan babu wani gida da ya kai namiji.